Jalabi mai ƙarfin gaske, jalabi mai ƙarfin gaske ko akan wata buƙata da ta gagara, to yau ga sirri alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-ragaib wa husnal kawatim ويستسأل الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwar mu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa da 'yan al'umma su amfana. Kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai girma. Wannan fa'ida ne na wannan sura mai girma, wanda duk wanda suke amfani da irin wannan asraru da muke kawowa sun san suratul Yasin, ko duk wanda da ya san suratul asraru na suratul Yasin ya san Yasin tana daga cikin manya-manyan surori masu tarin asrarai, saboda Yasin ita ce zuciya na Alƙur'ani baki ɗaya. To wannan matsayi ya kai inda ya kai, a ce wannan shine zuciya na Alƙur'ani, to abin ya kai inda ya kai. Wannan fa'ida fa'ida ne akan wata buƙata da ake so Allah ya tabbatar da ita, abin da ya shafi jalabi, wata buƙata mai tauri. To in Allah yadda aka riƙe wannan sirri, za a sami yadda ake so. Amma wannan sirri gaskiya sirri ne na jajirtattu, ba kowa zai iya yi ba, amma na san akwai ƙarammomi masu hazaƙa wanda za su yi wannan sirri. Wannan sirri ne na suratul Yasin akan wata kowace irin buƙata, kuma wannan jalabi ce mai ƙarfin gaske. Yasin ake karantawa sau adadin ayoyinta, wato ayoyin Yasin 82. To mutum zai karanta Yasin da niyyar wannan buƙatar da ke ran shi, ya karanta wannan Yasin sau 82, ba sai zama ɗaya ba, mutum zai iya yana lissafawa har ya haɗa wannan adadi. To insha Allahu ko me aka sa a gaba za a ga ƙarshen shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida haka yake na karanta Yasin ƙafa 82 akan kowace irin buƙata. Wannan jalabi ne mai ƙarfi kamar yadda muka faɗa. To wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.